Ibadatul qubur, sa'annan kuma da bautar kabari. Wannan abu ne shi ma sananne a gurin Rafida. In gane, babu shi cikin Khawarij, babu shi cikin sauran duka firak na addini, amma Rafida su ne waɗanda suka fara kambama al'amuran kabari. Inda za mu ƙara gane munin abin, a cikin mutanen da Rafida suke girmamawa, Ali bin Abi Talib, abin da ya fi rinjaye kabarinsa yana Madina. Amma akwai wani gari, ko in ce akwai wani wuri na musamman a Iraki da ake tunanin Ali bin Abi Talib kabarinsa yana wurin. So wannan gurin an je an yi ƙubba, an yi abubuwa a nan gurin, ake abubuwan da ake duk shekara. Ba a san sauran firak na addini da wannan abun ba, har suna cewa sufaye sun kwaikwaya ne gurin Shi'a. So da a duk lokacin da wayannan misali abubuwan Shi'a suke tasowa, babu wani abu sufanci a lokacin. Sai daga baya aka fara samun wannan zuhad da na kirki. Daga baya wasu suka zo suka bata wannan zuhudin, irin nasu Junaidu wanda yana da kyau, irin su Ma'aruf, irin su Bishirin al-Hafi. Wayannan duka suna daga cikin masu zuhudu na farko wanda babu wani abu da ya gayyara na aqidarsu. Kawai su dai ba sa shiga cikin abubuwa ne na rayuwar duniya haka. Ba zai bata wa kansa lokaci wajen neman kwandala ba, ba zai bata wa kansa lokaci wajen abubuwa na shashanci da surutai marasa kan gado ba. Su irin su Ma'aruf, Junaid da Bishirin al-Hafi da suna nan da dama a wannan babu. Amma da aka sami 'yan bayansu wanda suke ganin waɗannan wasu na musamman ne, sai ƙarshe ma suka fara bauta wasu waɗannan na farko da su. Haka abubuwan suka zanto silsila khutwa, waɗannan su koya a gurin wannan sai su yi ƙari, waɗannan su koya gurin waɗannan sai su yi ƙari, har addinin ya zo ya zama abin da ya zama a gurin masu yin abin da suke yi. Yake cewa dai a ciki a gurin Rafida aka samu shirka, sannan a gurinsu aka samu bautar kabari. Abin da nake ƙoƙarin faɗi ɗazu shine Hussein bin Ali bin Abi Talib. A yanzu haka kusan wurare biyar a duniya suna jingina cewa kabarin Hussein yana wurinsu. Akwai kabarin Hussein a Sham, a Syria. Akwai kabarin Hussein a Iraki. Akwai kabarin Hussein kuma du a Misra. Sannan akwai kabarin Hussein a Saudiya. Banda na Saudiya, duk inda ka je cikin kaburburan nan na Hussein akwai masallaci, akwai taro da ake na musamman, akwai masu zuwa neman biyan buƙata, sannan kuma akwai biki da ake yi duk shekara a wajen wannan kabarin da sunan kabarin Hussein. A ina Hussein din ne yake? Guda nawa ne Hussein? Sun ce da aka abin nan da aka kashe shi, wanda suka kashe shi radiyallahu anhu, sun ɗauki abin nan kansa sun kai shi abin nan Yazid a Sham. Sa'annan a can gurin aka binne. Wanda abin ya faru a wurinsu a Karbala suka ce da abin ya faru a nan gurin a dan aka binne. Wanda abin ya faru wanda su kuma suke da shi a Masar suka ce da abubuwa suka rincaɓe a nan gurin an ɗauki gawar an tafi da ita Masar. Wasu suke cewa yan uwansa da suka zo daga Madina, dan daga Madina suka taho har abin da ya faru ya faru da su a nan. Ce yan uwansa da suka saura an ɗebe abin da ya saura an tafi da gawar wakin duka an koma da su Madina. Su amma abin mamaki shine a duk cikin sauran magabata ba a san kabarin wani daga cikin magabata da ake masa irin wannan hidimar da zuwa a yi bauta da biki duk shekara ba sai kabarin wannan Hussein ɗin alaihi ridwanullahi ta'ala. So kaga wannan zai baka hoton cewa babu masu kamba makabari da kururuta shi da aikata shirka a gurin kabari irin Rafida. Su ne awwal, su ne akhir, ba wani wanda zai wuce su a wannan babu. Yasa kakwai mamakin dan suna abubuwa a makabartun musulmai. A'a, so suke su dan samu shimfiɗaɗɗiyar tabarma sai sauran abin da za su yi. A zo a yi wayarin a kabarin wani, a sa mai sola da wata wutar da za ta dinga haskawa iya shi shi kaɗai. A dinga zuwa ana sa mai fulawa du juma'a, a dinga zuwa ana koko a ce za a kewaye wurin da kyalle. Abin ya fi muni a ce a zo a kwantar da mutum guda a wuri, kowa yana ɗan ɗaukan daidai shi, amma a zo a kwantar da mutum shi kaɗai kaga an ɗauki kusan gurin mutum biyar an kewaye masa. Jama'a, haɗaman nan ta yi yawa, haɗan ƙyare wasu mana da za a kawo wurin. Amma dai sai ka tarar ana irin waɗannan abeban wanda galibi Rafida sun koyawa sufaye, kuma akan wannan tsarin ake tafiya a yau.